Masana harkokin gwamnati na Isra'ila da batun tsaro sun ce akwai yiwuwar gwamnatin Isra'ila za ta watsi, wannan gwamnatin na Benjamin Netanyahu. Bayan batun tsagaita wuta da aka yi tsakanin Amurka da Isra'ila, manyan ministocin gwamnatin Isra'ila sun fito suna ta zage-zage, sun ce shugaba Trump ya yaudare su, Trump ya zalunce su, Trump ya cuce su. An yi tattaunawa batun tsagaita wuta ba tare da sanin Isra'ila ko bukatun Isra'ila ya shiga ciki ba. Kuma da aka tashi tsagaita wutan, sai aka ce dole Lebanon na ciki. Kuma abin da ya bata musu rai, duka bukatun Iran shi aka considering akan batun tsagaita wutan. Babu wani abu da Isra'ila ta sani, komai na Iran ne. Sun ce ya za a yi a fara wannan yaƙin a lokaci ɗaya? Ministan harkokin tsaro na ƙasar Isra'ila, wato Israel Katz, ya ce Trump wannan ba ƙaramin cin amana ba ne ga ƙasar Isra'ila da aka zauna duk wai ta yarjejeniya. Ya ce ko shekaran jiya sanda jami'an tsaron na manya na ƙasashen biyu aka tattaura irin hare-haren da za a kai ma Iran, ashe ba gaskiya ba ne, Trump yaudaran su yayi. To gaskiya ana da tunanin cewa gwamnatin za ta watsi saboda Isra'ila ta shiga damuwa. Shi Netanyahu yana ci gaba da yaƙi ne saboda gwamnatin shi ta ɗaure da waɗanda suke tare da shi. To yaƙi zai tsaya, ga asara da Isra'ila ta tafka, ga rusa gurare, kamfanoni an ce sama da 100 a Isra'ila yanzu sun tashi, sai dai a yi sabon gini sabo fil. Kuma duk production suke na kayayyaki iri-iri a duniya yanzu babu. Kamfanonin sadarwa su Amazon, Google, waye, duk komai ya tashi, akwai matsala. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai ara, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu Isra'ila? Shi dai Trump ya ga matsala zai same shi, ya gudu ya bar yaƙi ya bar. Ina taya al'umman Iran murna da suke ta yi a kan tituna na samun nasarar yaƙi akan Amurka da Isra'ila. Wannan abin jinjinawa ne a gare ku, ku mutane ne masu kishin ƙasa, masu son ƙasansu, masu kare mutuncin ƙasansu. Tabbas da gaske Iran ta samu nasara akan Amurka, saboda daman Iran ta ce dole sai abin da ta ce daga ƙarshe a kan shi yaƙin zai ƙare, ba Amurka ba ne za ta ce ga yadda yaƙin zai ƙare. Bayan barazanar da shugaba Trump ya yi ma ƙasar Iran, ya miƙa mata ƙudurori guda 15, Iran ta yi fatali da su. Daga ciki akwai wai ta daina ƙera makamai masu linzami, ta ba da uranium ɗinta da ta cimma wurin kashi 65 a kai, sannan kuma ta daina goyon bayan wasu ƙungiyoyi a yankin Gabas ta Tsakiya. Ta fatali da shi, ita kuma ta kawo nata ƙudurorin guda 10. To Trump yana cikin matsi a cikin gida da ƙasashen waje, bala'i ya ishe shi ta ciki ta waje, tsadan kayan abinci, tsadan mai, tsadan gas a ƙasar Amurka, ga pressure na ƙasashen duniya na dole ya amince da ƙudurin Iran guda 10. Daga ciki akwai Iran ta ce dole a daina yaƙi a Lebanon da sauran ƙasashe, kusan har ma da Falasɗinu, Gaza kenan, da yankin Yemen. Sannan kuma yaƙin Iran ɗin dole ya ƙare, kuma ita ne za ta iko da mashigan Hormuz, za ta riƙa karɓan kuɗi a ciki tana taimaka ma ƙasarta inda aka lalata da yaƙi, da kuma ƙasar Oman ta karɓi rabi, da dai buƙatu da dama wanda Trump da gudu ya ce ya amince a tsagaita wutar na sati 2, yana neman hanyar da zai gudu. Iran ta samu nasara a yaƙi. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan shuwa, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Yanzu ta an gama, Iran ita ta samu nasara. Wannan shine gaskiyar magana. Kai yaƙi da Shugaba Trump na Amurka mai abin mamaki. Wato shugaba Trump ya yi sharing wani tweet na ministan harkokin wajen Iran, wato Said Abbas Araghchi, da ya ce Iran ita ta samu nasara akan Amurka. Abinda ta so shi aka yi, abin da ta ce a yi shi za a yi, kuma ta miƙa buƙatunta guda 10, kuma shi ne Amurka za ta yi magana a kai. Yanzu maganan cewa Iran ta daina kera makamai masu linzami, cewa za a iyakance ko kilomita nawa ne za a ƙwace uranium ɗinta, za a yi wayewa, ba shi za a tattauna akan tsagaita wuta ba. Bukatun da Iran ta miƙa shi Amurka ta ce za a tattauna. To kun ga wayancan maganganun sun zama aikin banza kenan. Wato bayanan shi Trump ya yi sharing, ya ce ƙasar Iran ƙasa ce gawurtatta. Daman na gaya muku a wani rahoto na New York Times ta ce ƙasar Iran yanzu ita ce ƙasa na huɗu mafi ƙarfin soja a duk duniya. Iran Ta zama to gawurtacciyar ƙasa a ɓangaren tsaro a duniya. Kai faɗa da ƙasashe masu mallakin nukiliya har guda biyu a lokaci ɗaya irin Amurka da Isra'ila, kuma ka hana su cimma buƙatunsu, ka ci yaƙin ma a kansu. Su ne suka nemi sulhu, suka nemi yadda za su gudu su bar yaƙin. Ai ba ƙaramin nasara ka samu ba. To Trump ya yi sharing tweet ɗin Said Abbas Araghchi a shafin shi na Truth Social. Da dama masana sun ce wannan gagarumin abun kunya ne, Amurka ta buga abun kunya da ba a taɓa yi ba a tarihin duniya. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shi, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu Iran? Suna can suna ta murna akan sun samu nasara gagarumi. Na gode.